Malam Mai Ɓarota fa ya saki fatawa kan hukuncin cewa Allah ya ji kan Dr. Idris Abdulaziz wanda Allah ya masa rasuwa a daren Juma'a. A cewarsa duk wani ɗan Tijjaniya ba zai iya cewa Allah ya ji kan Dr. Idris ba, saboda ya mutu ne yana zagin Tijjani. Kuma a hukunce a ɗarikan tawas ta Tijjaniya, duk wanda ya mutu na zagin Tijjani ya yi mutuwan kafirci.
Yan uwa, tun jiya nake ta samun tambayoyi akan abin da ya shafi zancen maganan rasuwan shi Dr. Idris Dutsen Tanshi. Yan uwa masoya suna ta tambaya wai yaya za a iya cewa Allah ya ji kanshi ko Allah ya rahamshe shi? To hakikanin gaskiya a aƙidar mu ta yan ɗariƙa yan faila, duk wanda ya mutu yana zage Shehu Tijjani, mu a wurin mu ma kafiri ne. Kafiri ne mu a wurin mu, aƙidar mu kenan yan Tijjaniya, aƙidar mu yan faila. Amma da mutum zai zagi Shehu Tijjani kamin ya mutu sai ya tuba. To wannan koda a ce ya fi Dr. Idris banna, to insha Allahu rabbi zaka iya cewa Allah ya ji kanshi, Allah ya rahamshe shi. To amma a aƙidar mu ta yan ɗariƙa, abin da zaka iya cewa iyalan shi, Allah ya baku haƙurin rashi, Allah ya baku haƙurin rashi, amma ka ce Allah ya ji kanshi bai inganta ba. Domin Shehu Tijjani yana gaya mana man sabbana wa lam yatub mata kafiran fawailul liman qad sabba jambi wa itrati. Shehu Tijjani ce duk wanda ya zage mu ya sake ya mutu bai tuba ba, to lallai zai mutu kafiri. Dr. Idris ya zage Shehu Tijjani kuma gashi ya mutu bai tuba ba. To yanzu za mu gasgata Shehu Tijjani ne mu tabbatar da cewa ya mutu kafiri, ko za mu ƙaryata shi ne mu ce a'a, bari mu ce Allah ya ji kan Dr. Idris? To saboda muna kira ga dukkanin 'yan Tijjaniya da 'yan faila, kai ko Shehu Ibrahim ka zaga, mu aƙidar mu lalle kuma baka tuba baka mutu kafiri zaka mutu. Domin Shehu Ibrahim shi khalifa ne na Shehu Ahmad Tijjani. Iz annani khalifatu Tijjani muhibatun an Ahmad al-Adnani. Shi Shehu Ibrahim wakili ne, khalifa ne na Shehu Tijjani. Saboda haka abin da za ku iya gaya ma almajiran Dr. Idrisu, za ku iya cewa Allah ya ba ku haƙurin rashi, Allah ya ba ku haƙurin rashi, amma cewa Allah ya ji kansa wallahi bata taso ba. Saboda haka mu ƴan Tijjaniya ne, mu ƴan faila ne, ba ma rufa-rufa, ba ma ɓoye-ɓoye. Nan in ba ku manta ba, akwai wani ɗan izalan Jos da ya zo ya ce ba a auren ƴan Tijjaniya, ba a sallama ga ɗan Tijjaniya, sannan idan ɗan Tijjaniya ya mutu ba a cewa Allah ya ji kansa, sai dai a ce sannunku. To ina kira ga dukkanin 'yan Tijjaniya, ina kira ga dukkanin 'yan faila, duk wanda zai yi wa Dr. Idrisu ta'aziyya ko iyalansa ko almajiransa, kawai abin da zai ce, sannunku, Allah ya baku haƙurin rashi, amma zancen Allah ya ji kanshi bai taso a aƙidar mu. Dr. Idris ya yi mutuwar kafirci tunda ya zagi Shehu Tijjani kuma bai tuba ba. Ko Shehu Ibrahim ya ka zaga baka tuba, wallahi mutuwar kafirci zaka yi. Wannan ita ce aƙidar mu. Amma idan ɗan izala mai ɗan sauƙi sauƙi ne wanda baya zagin Shehu Tijjani, kamar irin su Sunusu Gumbi a Kaduna nan namu, akwai irin su Sunusu Gumbi, wannan in ya mutu ka ce Allah ya ji kanshi. In ɗan izala ya zama baya zagin Shehu Ibrahim, in ya mutu wannan ka ce Allah ya ji kanshi, amma mai zagin Shehu Tijjani ba cewa Allah ya ji kanshi. Wannan ita ce aƙidar mu, maganan gaskiya. Kamar Dr. Idrisu, sai dai mu ce Allah ya ba ku haƙurin rashi ya ku ƴan uwansa, kawai addu'ar da za mu iya yi kenan. Ba za mu gasgata kai mu faranta maka rai kuma mu saba ka'idar Shehu Tijjani ba. Wassalamu alaikum wa rahmatullah.